Ubangiji ya ci gaba da gaya mana labarin yadda wasu mutane suke a jikin Madina da garin Madina ɗin. Allah ya ci gaba da gaya mana wa mimman haulakum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin mutanen da ke gehen Madina kusa da ku a Madina, min al-arabi, daga cikin larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai. Wa min ahli al-madina, haka nan daga cikin mutanen Madinan ma su ma munafiquna aidan, akwai munafikai. Muradu ala nifaqi, wanda suka toge akan munafinci. La ta'lamuhum kum ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ku san su ba. Ai ta zana manzo Allah magana, Allah yake cewa nahnu na'lamuhum, mu mun san su. Sanu azibuhum, da sanu za mu musu azaba marratayn, so biyu. Zamu musu azaba a duniya, za mu kunyata su, mu nuna cewa su munafikai ne, ko kuma a kama su a kashe a duniya, sannan a yi musu azaba a kabari. Sun mai raduna, sannan a mai da su lahira, a yi musu azaba, azaba mai girma. Allah ya tsare mu.
آمين.
Na'am.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce to wasu kuma itarafu bi dhunubihim, sun faɗi laifukansu wanda suka saba ba su je yaƙin nan ba, yaƙin nan na Tabuka. Khaladu amalan salihan, sun yi aiki, sun cuɗanya aiki mai kyau. Bayan an yi wasu yaƙe-yaƙen baya kamin yaƙin Tabuka sun je, to yaƙin Tabuka kuma ba su je ba. Wa akaran sayya, ga wani aiki kuma na daban sun yi mummuna, shine sun saba manzon Allah zuwa wannan yaƙi. Allah ce to asallahu, Allah ya yi kusa an ya tuba alaihim, ya karɓi tuban waɗannan mutane. Inna Allah ghafurur rahim. Allah Ubangiji mai gafara ne mai jin kai. Na'am.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allahu akbar. Malam mai littafi mai tafsiri yake cewa wannan ayan ta sauka ne ga sha'anin Abi Lubaba da wasu jama'a waɗanda suka ɗaure kansu lokacin da manzon Allah alaihi salatu wasalam ya dawo daga Tabuka. To suna daga cikin waɗanda su bi manzon Allah yaƙin nan ba, sun zauna gida. To abin ya tada masu da hankali matuƙa. Lokacin da manzon Allah ya dawo sai suka je turakun masallaci suka ɗaure kansu. Da manzon Allah ya zo ya gansu, aka ce su waye wannan? Ya ce, aka ce mai su Abu Lubaba ne da wasu mutane wanda ba su bi ka yaƙin Tabuka ba. Suka ɗaure kansu, suka ce ba za su kwance kansu ba sai dai kai ka kwance su. Saboda haka nan manzo Allah ce to shi ma ba zai kwance su ba sai Allah ya umarce shi da ya kwance su. To shine lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan, shine bayan suka kuma ɗauko dukiyarsu da suke da suka ce ya Rasulullahi, wannan dukiyar tamu ka ganta nan, maimakon mu kashi mu bi ka Tabuka ba, mu kashi muka bi ka Tabuka ba, yanzu mun baka a matsayin ka ba ka sa ta sadaka da inda kake so ka sa. Sai Allah ya saukar da wannan aya ke ce kus min amwalihim sadaqatan, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an shi wannan sadakan daga dukiyarsu, to dashirahum, za ta tsarkake su, wa tuzakkihim, sannan za ta wanke su daga zunuban da suka yi. Sai manzon Allah ya karɓi 1/3 na cikin dukiyarsu, sai ya maida musu da ita. Allah ya ce wa sallim alaihim, wa salli alaihim, ya Rasulullah, kai musu addu'a, inna salawataka sakanun, idan kai musu addu'a suna samun natsuwa, sakanun lahum, suna samun natsuwa. Wallahu saminu alim, lalle Allah maji mai ji ne masani ne. Da wannan aya ta sauka, manzo Allah ya je kwakwance sai kwakwance su akai masa addu'a. Na'am.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah huwa yaqbalu taubata, lalle Allah shi ke karɓan tuba an ibadihi, daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqati, kuma Allah shi ke amsan sadakoki da aka yi. Duk sadakar da za ka yi, Allah shi ke amsanta, in ya amsa shi kenan. Allah ka amsa mana.
Amin.
Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai karɓan tuba ga bayinsa, sannan kuma mai jin kai ga bayinsa. Allah ka karɓi tuban mu, kai jin kanmu. Na'am.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar.
Ubangiji ya ce wa kullahum, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya ma mutanen duniya, imalu, kowa ya tafi yayi aikin da ya je yi. Fasayarallahu amalakum, lalle Allah zai ga aikinku, wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikinku, wal mu'minuna, mu'minai ma za su ga aikinku, wasu turaduna, da sannu za a mai da ku kuma bayan kun mutu, ila alimul gaibi wa shahada, ya zuwa masanin abin da ke ɓoye da nasariwa kenan Allah. Fa yunabbi'ukum, sannan zai ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka aikata a duniya. Duk aikin da kai, kana cikin dare ne kai, a duhu kai, kai kaɗai kai, ko ma kai da wa kai, zai dai gaya maka kuma zai ma sakayya da abin da ka aikata. Dan uwa, wanda yake da wannan ilimin ya kamata a natsu da shi, wanda yake da wannan ikon ya kamata a natsu da shi. Allah kai mana gafara. Na'am.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce to ga wasu mutanen kuma daga cikin wanda suka saba ba su je Tabukan nan ba. Allah ce to wa akaruna, akwai wasu kuma wanda suka saba ba su je Tabuka ba, murjauna, suna kaunan al'amarin Allah, abin da Allah ya so shi za a yi da su, in ma yu'azibuhum, ko dai Allah ya masu azaba, wa in ma yatubu alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu. So suna nan bainal khawfi war raja'i. Waɗannan ko su ne mutanen nan guda uku: Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayya da Muraratu bin Rabi. Waɗannan mutanen guda uku wanda su kowanne da manzo Allah ya dawo Tabuk ya zo gaban manzo Allah ya zauna, ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 dalili na kaza ne. Sai a ce mai je ka. Wannan ya zo ya ce kaji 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 kaji, ya kawo hujjojin shi, manzo Allah ya ce mai je ka. Wannan ya zo ya ce mai kaji kaji hujjojin, wannan ya ce mai je ka. Hilal bin Umayya da Murara bin Rabi da suka zo manzo Allah suka ce gaban manzo Allah suka ce su ba za su yi mai ƙarya ba fa. Suka faɗi gaskiya, su ba wai rashin kuɗi yasa suka tafi ba, ba wai abu ba, su kawai kasala ne kawai dai Allah ya jarabce su da rashin zuwa ba su je ba kawai, su ba za su. Aka zo wurin Ka'abu, Ka'abu aka ce Ka'abu da manzo Allah ya dawo, lokacin da manzo Allah ya isa Tabuka ya ce ina labarin Ka'abu? Wasu daga cikin sahabbai suka ce ai Ka'abu jin daɗi na iyali da sauransu ya sa bai zo ba. Wani daga cikin sahabbai ce a ya Rasulullahi, Ka'abu mun san Ka'abu mutumin kirki ne, Ka'abu ya je Badar, Ka'abu ya yi kaza, Ka'abu ya yi kaza, akwai dai dalili. Manzo alaihi salatu wasalam lokacin da ya dawo gida, kowa yana zuwa yana hujja ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ka'abu da ya je gaban manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce Ka'abu, mai ya hana ka ka biyo mu Tabuka? Ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan maka ƙarya ba. Allah ya bani basira, ya bani hikima, ya bani fasaha ta harshe, ba wanda zan yi jayayya da shi a duniya face sai na ci nasara. Amma ya Rasulullah, na san kai in ne maka Allah zai tona asiri na. Na san Allah zai tona asiri na, saboda haka ya Rasulullahi, ba wani dalili da ya hana in zo, kasala ce kawai ta hana in zo ya Rasulullah. Allah ya ce to kabu ka je sai abin da Allah ya ce a lamarinka. Shikenan da ya fito ya sabai suke ce haba ka abu, ga ka da harshe, ga ka da iya magana, ga ka da fasaha, me yasa baka kai hikima ba gaban shi? Ka abu yake cewa wallahi har mutane sun so su zuga ni in koma je in yi ƙarya. Ne tunani manzo Allah ba mashi ƙarya, ana mashi ƙarya Allah zai tona asirin mutum. Yace daga nan na dawo, da na dawo ina tafiya in tambayi sabai, to wai akwai wasu iri na? Eh, aka ce akwai Hilal bin Umayya, akwai Muraratu bin Rabi. Aka gaya mashi kuma mutanen kirki masu amana irin shi. Yace tunda mu uku muka zama ɗabi'an mu iri ɗaya ba komai, Allah zai fidda mu. Allah daga nan ya ce kar a sake musu magana kwana 50. Ka abu ya ce da a cikin waɗannan mutane guda uku na fi kowa ƙuriciya, ina da ƙarfi, zan je masallaci, zan shiga kasuwa, in na haɗu da mutum na san shi na ce assalamu alaikum sai mun haka. Manzo Allah ya ce a daina magana da su. Assalamu alaikum sai mai haka, barka sai mai haka, ina kwana sai mai haka, ba mai magana da su. Ya ce zan zo masallaci gaban manzo Allah ya ce assalamu alaikum, sai manzo Allah ya ma haka. Sai ya riƙa, ya ce sai ya riƙa dan satan harshen shi, ko harshen shi ya dan motsa, ya ce wa alaikum salam.
In na duka ina sujada, manzo Allah sai ya kalle ni, in dan dago na kalle shi, sai manzo Allah ya maka. Ya ce ƙasa sai da ta ruɗe mani, na rasa inda zan sa kaina a duniya. Manzo Allah ya ce ka ai magana da mu. Ya ce akwai wata rana da na hau katangan makwabcina, ɗan uwana, na ce mashi wane wane, bai saurare ni ba, yana kallo na. Wai ka san ina son Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce Allahu alamu. To abin da ya ce mai kenan. Ya ce ƙarshe na sauko katanga, na zo na zauna cikin damuwa. Ran da aka kwana 40, manzo Allah ya aiko da labari sanarwa cewa to ma mu ƙyale ma matan mu ma, da matan mu na mana hidima, su ma matan mu ma su ƙyale mu. Kabu ya ce to aje a tambayi manzo Allah, shin mu sake su? Manzo Allah ya ce ba a sake su ba, amma dai su daina muku hidima. Su ma aka watsi sai da aka kwana 10. Ran da aka cika na 50, Kabu ya ce na zaune bayan sallar subahi, sai ji wani mai shela ya taho, ya Kabu abshir, ya Kabu abshir, ya Kabu shara. Kabu ya ce na zabura na nufi kan wannan mutumin, sai ga wannan mutum yana gaya mani Allah ya karɓi tubanmu yau.
Allahu akbar.
Allah ya karɓi tubanmu. Na faɗa na nufi masallaci. Lokacin da na isa masallaci, da tadda manzon Allah yana zaune, manzon Allah ya yi min wani kallo na ga fuskar shi na wani kyalkyali da haske, kamar na daɗi ya kama ni. Ce ya Ka'abu, Allah ya karɓi tubanku. Ya ce ya ka ya Rasulullahi, wannan karɓan tuban daga gare ka ne ko daga Allah?
sallallahu Allah.
Manzo Allah ya ce ya Ka'abu, daga Allah ne. Ce daɗi ya kama shi. Ya ce lokacin da na isa wurin, a ciki ba wani wanda ya miƙe cikin sahabbai sai wani guda ɗaya. Ya ce wallahi ban manta da wannan sahabin. A cikin sahabban nan shi miƙe ne kwaɗo ya kama ne. Wannan shine labarin Ka'abu. Waɗannan mutane uku da uku sun faɗi gaskiya a cikin lamarinsu, kuma Allah ya tabbatar musu da gaskiyarsu, Allah ya wanke su. Saboda haka nan duk inda ka samu kanka, qulil haqqa walau ala nafsika, qulil haqqa walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko ba daɗi ka faɗi. Idan kuma ka faɗi gaskiya, Allah ba zai kunyata ka ba. In ko ka kalli Ka'abu, ai Allah ya fitar da su ko? Ka'abu ya ce lokacin da aka zo aka yi mai bisharar nan, saboda jin daɗi, rigar da yake so, tasirar da yake ɗauke da ita, ita ya tuɓe ya ba wannan mutum albishir. Wanda ya kama ce duk a duniya bai da rigar da tafi wannan kyau, amma nan take saboda jin daɗi ya ɗauka ba da ita. Ya je na ari wasu nasa saboda murna. Allah ya sa mu nasara. Waɗannan su ne Ka'ab bin Malik, wanda Allah ya ce to ko dai Allah ya karɓi tubansu ko kuma yi masu azaba, to Allah ya karɓi tubansu. Na'am.
Allahu alimun Hakim.
Wallahu alimun Hakim. Lalle Allah masani ne mai hikima. Akwai ƙarshen kissa su can gaba. Na'am.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allahu akbar. Wannan ayan ita kuma a wannan Abu Amir Ar-Rahib wani mutum ne da ya yi addinin Yahudanci ya koma ya yi addinin Nasara, yana zaune a Madina. Lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zo Madina a matsayin shi na annabi na ƙarshe, da ya zo sai yake ce mai kai annabin Allah ne? Ce shi annabin Allah ne. Ya ce to akan wannan addini kake? Ce yana kan addinin Annabi Ibrahim. Ya ce shi ma yana kan addinin Annabi Ibrahim ne. Sai yake ce manzo Allah ba addinin Annabi Ibrahim kake ba. Ya ce addinin Annabi Ibrahim yake. Ƙarshe dai suka dinga tattaunawa da shi har Abu Amir Ar-Rahibi yayi wata magana a garin Madina da Allah, Allah ka kashe shi faridan ɗaridan wahidan, Allah ka kashe shi a yashe shi kaɗai, yana bako kuma a inda yake. Kun ji addu'ar da yayi ko? Abu Amir Ar-Rahibi ya ce wanda duk yake ƙarya, in annabi ne alaihi salatu wasalam yake ƙarya, Allah ya mai haka. In shi Abu Amir Ar-Rahib ne makareci, Allah ya mai haka. To ƙarshe dai shi aka samu gawar shi a Sham lokacin da aka yaƙin nan na Hunaini, ya gude ta Sham. To a can a Sham ɗin an tadda shi shi kaɗai a daji, ya mutu yana bako. Abin da ya yi addu'an ya same shi, ya mutu a Sham bako shi kaɗai.
A yashe kuma addu'ar da ya ta auka mashi. To wannan Abu Amir Ar-Rahib, lokacin da aka gama aka yi yaƙin zati yaƙin, aka yi yaƙin Hunain, to sai ya tattara ya tafi ya nemi shawaran ƴan uwan shi munafikai, ya tafi Rome don ya gayyato munafikai da sauran kafiran duniya su zo garin Madina ya masu sansani yadda za su ji daɗin yaƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya yi to shine sai ya je gina wani masallaci. Bayan an gina masallacin Quba, sai ya je gina masallaci. Da ya gina masallaci sai ce manzo Allah, ya Rasulullahi, mun gina masallaci dan baki, mun gina masallaci dan masu rauni, can wancan yayi nisa su riƙa tsayawa nan suna sallah. Ga masallaci mun gina dan rana ta yawa ko ruwa ya zo a riƙa yin sallah nan, jama'a dai su samu sauƙi. Ya Rasulullahi ce, manzo Allah ce mai, ya Abu Amir, shin ka gina shi dan Allah ne? Ce ya Rasulullahi, na gina shi dan kyautatawa ne. Manzo Allah ce to mun yi niyya za mu kai Tabuka yaki, amma in mun dawo in Allah ya yarda za mu zo mu buɗe masallacin nan naku. Lokacin da manzo Allah yake kan hanya zai dawo, Jibril ya zo ya gaya mai cewa wannan masallacin an gina shi ne dan cutar da musulmi. To wannan shine masjidin dirari. Ba manzo Allah ya gina masallaci a Quba, su kuma suka gina wannan masallacin dan su raba kan musulmi. Shine Allah ya ambaci masallacin a nan wuri. Nan allazina ittakazu masjidan diraran, su ne waɗanda suka riƙi masallaci don cutarwa. An ce su 12 ne munafikai, amma akwai Abu Amir Ar-Rahib yana daga cikin shugabanninsu wanda suka assasa wannan gina wannan masallacin dan ai sansanin munafikai in sun zo su ji daɗi. Kaga munafikai in sun zo masu yaƙan manzo Allah, da an gansu a masallaci, ai me za a ce musu? Za a ce muminai ne ko? To amma fa sun shigo masallaci ne su ɗauki hankalinku kamar suna sallah, su ko sun samu dama ne su je su yaƙe ku. To shine Allah ya ba da labarin masallaci ya ce allazina takazu masjidan diraran, su ne wanda suka ɗauki masallaci don cutarwa ga musulmi. Wa kufuran, sun yi shi don kafirci.
Wa tafriqan.
Wa tafariqan, sun gina shi don raba kan minal mu'minin, raba kan muminai. Wa irsadan, kuma sun yi shi don dako. Me irsadan? Mutum ya zama kawai wurin ana jiran abin da zai auko nan, waɗanda duk za su yi nihin su yaƙi manzo Allah nan za su zo su zauna da muminai su jira lokacin da suka shakaltu su je su yaƙe su. Ya zama irsadan, wurin dako don yaƙan muminai. Liman haraba Allah, ga duk wanda zai yaƙi Allah da manzan Allah, wa rasulahu, da manzan Allah, nan zai zo ya zauna. Min qabul, an gina shi tuntuni, wanda aka gina kamin bayan an gina shi wannan masallacin na Quba, su ne suka gina wannan masallaci. Wanda ya jagoranci ginin shine Abu Amir. Wale halifanna kuma za su wale halifanna ko za su yi rantsuwa da Allah cewa ma aradna illa alhusna, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba komai muka yi nihi da gina wannan masallacin ba, mun yi nihin gina masallacin nan ne don kyautatawa ne kawai, amma a zahiri ba haka ba ne. Minar rifqi, dan tausasawa, da bil miskini, da miskine, fil madari, a wajen ruwan sama in ya zo, wal harri, idan zafi ya zo, ayi wa tausi'atan, kuma mun faɗaɗa ne ma musulmi su samu sauƙin zuwa masallaci. Allah ya ce wallahu yashhadu, lalle Allah yana shaida, innahum lakazibuna, ƙarya suka yi. Wannan masallacin ba sun yi shi dan haka ba ne, sun yi shi dan su raba kan musulmi ne, dan su yaƙi musulmi, dan su yaƙi Annabi Muhammad sallallahu Na'am.
alaihi wasallam. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين.
Allahu akbar. To wannan ayan ne Allah ya saukan ma manzo Allah alaihi salatu wassalam. Allah ce la taqum fihi abadan, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ke sallah a wannan masallacin har abada, kar ka yadda ke sallah a wannan masallacin har abada. La masjidun usisa ala taqwa, wannan masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah, min awwali yawmin, a ran da ka iso garin Madina kuka gina masallacin nan na Quba, wannan masallacin, tsohon masallacin na Quba, shi za ka yi sallah, ba wancan da waɗannan munafikan suka gina ba da raba kan musulmi. La taqum fihi abadan, kar ka yadda ka tsaya a ciki kai sallah har abada.
أن تقوم فيه، فيه رجال.
A haƙu An taquma fihi. Wannan tsohon masallacin na masjid Quba, kamar yadda zo cikin Bukhari, haka Bukhari ya ruwaito cikin wannan cikin littafin shi, ya ce to huwa masjidu Quba, shine masallacin Quba, a haqqu an taquma fihi, shi yafi cancanta kai sallah a ciki, domin shi aka fara gina, manzo Allah da ya zo shi ya fara gina. Yace fihi rijalun, a cikin wannan masallaci na Quba akwai wasu mutane suna nan sun zauna.
Yuhibbuna
Yuhibbuna an yatatahharu, su babban burin su samu tsarkaka a ciki, ba komai suke nema ba, suna neman tsarkaka ne a wurin Allah. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, lalle Allah yana son masu tsarkakewa. Na'am.
أفمن أسس بنيانه على شفا جروف هير فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Allah min awwali mun fasara baka nan ne ko? Na'am. Na'am.
Karanta.
An karanta. Na'am. Sai masallacin da aka assasa na farko don jin tsoron Allah shine masallacin Quba wanda aka yi, shine ce kamar yadda Bukhari ya faɗi, shine masallacin Quba. An gane? To shine cancanta ka tsaya a ciki ka yi sallah. Fihi rijalun, a cikin wannan masallaci na Quba akwai wasu mutane suna nan ansaru, yuhibbuna an yatatahharu, suna son su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu tsarkakewa. Wannan manzo Allah alaihi salatu wasalam ya je masallacin da mutanen Quba ya tambaye su, ya ce wai Allah ya yi ma masallacin ku yabo, wanne aiki kuke yi Allah ya yabe ku? Sai mutanen masallacin Quba suke cewa su kam ba su san wani abu da suke yi na tsarki ba, sai dai suna da makwabta Yahudawa. Waɗannan makwabtan Yahudawa sun gane cewar suna wanke duburansu in sun yi bayan gida, su ma daga nan musulmi suka riƙa wanke duburansu. A wani ruwaya ne ke cewa a'a, mukan yi istijmari ne in mun yi fitsari, daga nan sai mu mai da ruwa. Sai manzo Allah ce to haka za ake nufi. Wannan tsarkin da kuke yi bayan kayi bayan gida, sai ka sa hoge ko dutse ko wani abu ka kankare ka tabbatar da ka fitar, sannan ka mai da ruwa. Bayan kayi fitsari sai ka sa hoge ko tsakuwa ka kankare, bi ma'ana ka fidda wannan dattin na fitsari, sannan ka mai da ruwa. Wannan tsarkin guda biyu da suke, Allah ya yabe su da wannan abu. An gane? Shi ake ce ma istijmari. Amma istijmarin nan, yan uwa, da Allah ya ƙoƙari a kiyaye, ba yi da tsakuwa, ai ba yi da kashi, ba a yi da kashin dabba, ba a yi da kashin mutum, ba a yi da abu mai tsarki, wata takarda mai ɗauke da sunan Ubangiji. An fahimta? A kiyaye wannan. Na.
Karanta.
Na.
Afaman usisa.
Afaman usisa bunyanahu ala taqwa, shin kamar
ala
Afaman usisa bunyanahu ala taqwa, shin wanda aka gina aka assasa tushen ginin shi akan tsoron Allah, minallahi daga Allah, wa ridwanan da neman yardar Allah, khairun shi yafi cancanta, amman usisa bunyanuhu ala shafa hufar ala shafa jurfin harin fan harabihi. Wai ginin masallacin da aka assasa akan tsoron Allah da neman yardar Allah shi yafi cancanta a tsaya a yi sallah a shi, ko a masallacin da aka yi a gaɓar rami na wuta? Tambaya. Na wanda aka yi kan tsoron Allah ko? To shi wancan masallacin dirare an yi shi a gaɓa ne na kamar irin rami ɗin nan, yi alama zai faɗa da damina, ba yi kan yanka ba, da ka taka shi ne za ku yi. To shi masallacin an yi shi a irin wannan gaɓan ne. In ka shiga kana sallah me za a yi? Mintanawa za a yi. Wannan masallacin dirare haka aka gina shi. Shine Ubangiji ke tambaya, shin masallacin da aka assasa akan tsoron Allah da neman yardar Allah shi yafi cancanta a tsaya ibada da shi, ko masallacin da aka yi shi a bakin gaba na wannan ramin? Na'am. Fa an hara bihi ko shine zai auka da mai yi da shi fi nari jahannama, cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ubangiji ce wallahu la yahdil qawmal zalimin, lalle Allah baya kyakkyawan sakamako ga mutanen da suka yi zalunci. Na'am.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Ubangiji la yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim. Wannan ginin da suka yi ba zai gushe ba, yana zama shakka a zuciyoyinsu, illa ko haka ne ko illa an taɗa qulubuhum, har lokacin da zukatunsu za su yanke, bi ma'ana su mutu, yana nan kokonto a zuciyarsu. Wallahu alimun, Allah masani ne da halittar shi, hakimun, mai hikima cikin aikinsa. Na'am.
إن الله اشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفي بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah ya kulla ciniki tsakanin shi da muminai. Me Allah ya saya wurin muminai? Allah ya sai kawunansu, ya sai dukiyarsu. Kaman an yi tambaya, to wanne kuɗin zai ba su? Ai in za a yi ciniki tsakanin mai saye da mai sayarwa, sai an san kadara ko? Eh, sai kuma an san abin da za a ba da. Kuɗi kuɗi ne zai ba da ko wata kadara shi ma zai ba da. To Allah ya ce ya kulla ciniki tsakanin shi da muminai. To mai ya saya? Ya ce ya sai kawunansu, ya sai dukiyarsu, amma bi anna lahumul janna, aljanna zai ba su. Ka ba da kuɗin ka, Allah baka aljanna. Ka gina masallaci, Allah baka aljanna. Ka yi zakka, Allah baka aljanna. Ka gina makaranta, Allah baka aljanna. Ka gyara hanya, Allah baka aljanna. Ka gina rijiya, Allah baka aljanna. Ka ci da iyayenka, Allah baka aljanna. Ka ci da marayu, Allah baka aljanna. Ka taimaki marashi, Allah baka aljanna. Ai Allah ya anshi kuɗinka, ya baka me? Aljanna. Sannan ka je da kanka ka yi aiki na alkhairi, a baka aljanna. Kaga ya sai jininka ko da rayuwarka, zai baka aljanna. To Allah ya kulle ciniki tsakanin shi da muminai, ya sai kawunan su, lahiyar ka kai aiki da lahiyar ka, Allah ya baka aljanna. Ka ba da dukiyar ka, Allah ya baka aljanna. Allah ya ce to kamar me za su yi? Aka ce bi anna lahumul janna, za a ba su aljanna. Yuqatiluna ko fi sabilillahi, za su je su yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah.
fi
Fa yuqtaluna, za a kashe su. Fa yaqtuluna, za su kashe. Wa yuqtal, fa yaqtuluna ko za su kashe, wa yuqtaluna, kuma za a kashe su. Su kashe a kashe, a kuma ba su aljanna. In sun kashe a ba su aljanna, in sun kashe a ba su aljanna. Sannan dukiyar da suka kashe a ba su aljanna, dukiyar ta dawo sun an sota a ganima, a ba su aljanna. Bi anna lahum aljanna fa yaqtuluna, za su kashe, wa yuqtaluna, za a kashe su. Allah ya ce fi Taurata haka wa'adan alaihi haqqan, wani alƙawari ne na Allah na gaskiya. In yayi babu warwarewa. In dai ka ba Allah rance, to Allah kuma zai biya ka wannan rancen da aljanna. In ka ba Allah rance, Allah zai baka wanda zai biya ka wannan rancen da aljanna. Yan uwa, kamar yadda wani malami a mai tafsir ya da Riyadu Tafsir da shi Ibrahim ya kawo a cikin littafin shi, ya kawo hikayen wani bawan Allah wanda yake ya yi aiki sosai, ya yi addinin musulunci hidima. Nan ƙarshe sai ɗan shiga yi gari ya ga yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Ce, "Babana, me ya same ka yau ne kake ta kuka haka?" Ya ce, "Abin da ya sa nike ta kukan nan, tafiya ne ta kama ni, ga yaƙi da tafiya ne ta kama ni, ga nisa, ga tsoro, ga yunwa, ga tashin hankali, ga ruɗu, ga shi ba ɗan raku." Ɗan bayan sun gama haka da baban shi sai ya fita. Lokacin da ya fita sai ya dawatar da baban shi Abu Mansur, ajali ya yi, ya rasu. Sai ya gano ashe baban shi kukan nan da yake tafiyan nan Ta zuwa lahira ne. Bayan an kwana sai mafarkin Abu Mansur, baban shi kenan. Sai ce, baba, ya ka samu Ubangiji? Ya ce, lallai na samu Ubangiji. Ya tafiyar da nake ka gaya mai? Ce, ba ɗana, tafiyar nan da nake gaya maka tsoron ya fi haka, tashin hankalin ya fi haka, wahalar ta fi haka, yunwar ta fi haka, kishin ya fi haka, duk abin da na gaya mana tashin hankali ya fi haka. Sai dai na samu Ubangiji. Ubangiji ce ma, ya Abu Mansur. Na ce, ya Ubangiji. Ce, ka zo? Na ce, na zo. Ya ce, Abu Mansur, ashe ban raya ka ba a duniya? Ya ce, Allah ka raya ni. To me kai mani a duniya da na raya ka? Ya ce, to ya Allah, ni da ka raya ni na yi aikin haji, aikin haji sai da ne guda 40, ya Ubangiji ka san haka. Ya ce, ya Abu Mansur, na san ka yi aikin haji sau 40, amma ba an shi ko ɗaya ba. Ya ce, ya Ubangiji, shekara 30 kuma na yi banda rubuce-rubuce da koyarwa ga addinin musulunci, abinda ne ta yi ke ne ce da wannan koyarwar da wannan rubuce-rubucen da kai dubban ansa ba. To kuma manya-manyan ayyukan shi ya ɗauko ya gaya ma Ubangiji. Ya ce, to ya rabbi, izan halaktu, ya Allah, in dai irin wannan ayyuka na manya baka ansa ba, na halaka. Sai Allah ya ce, ya Abu Mansur, irin ku a gabana yau ba su halaka. Ka je zan gafarta ma dalilin wata rana ka fito ka ga wani rami mutane na fadawa, ka ɗauko ƙasa ka cike, dalilin cike wannan ramin na gafarta ma, sai aljanna.
Allahu akbar.
Ɗan uwa, ashe kenan inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi annahu lahumul janna. Allah ya sai yayi ciniki tsakanin kullu ciniki tsakanin bawa da Allah, ya sai kanshi, ya sai dukiyar shi, zai bashi aljanna. Da Allah ai da jinin shi yasa ya je cikin wancan ramin ko? Me aka bashi yanzu? Ina aikin hajji 40? In kuɗi ya ba da sun je sun ansu? An ce ba ansa ba. Ina rubuce-rubucen da koyarwar da ya ta shekara 30? Ba ansa ba. Amma ku kalli wannan aikin ɗan kaɗan ɗan ƙarami aka ansa. Yasa manzo Allah ya ce, la tahqiranal ma'rufa walau an talqa ahaka wajhuka munbasidun. Kada kar ka wulaƙanta kyakkyawan aiki, kar ka wulaƙanta kyakkyawan aiki ko da a ce sakin fuska ne ka dan uwanka ka wulaƙanta. In dai wannan kyakkyawan aiki ne ka wulaƙanta. Yan uwa, dukkan ayyuka na alkhairi mai ƙoƙari mai tayi, ko mai kankantar shi kai tayi da Allah, baka san inda za a dace ba. Baka san inda za a dace ba. Wallahi wani kawai fitowa za ka yi kwar gidanka ka gan shi ka ce mai assalamu alaikum, ka dan yi mai wasa haka, ya kila ya fito domin ɓaci rai da damuwa, ka dan yi mai abun nan sai ya dan ji daɗi ya fara'a, ka sanya mai rai. Dalilin wannan sanya mai rai da kai sai Allah ya ci ya kai ka aljanna. Wani aiki kai mai yawa? In ka kalli Abu Mansur, wani aiki mai yawa? Na'am. In ka haɗa shi da aikin hajji sau 40, wani aiki ne mai yawa? To saboda haka ƴan uwa mai da gaske, duk inda kaga za a gyara hanya, in maza ka je kai. Kamar yadda wani hadisi yake cewa dan adam yana da gaba 360. In kana son kowace gaba taka ta aiki, to da ka ga wani rami yanzu ka cike, kowace gaban nan taka ta jikinka 360 za a rubuta maka aƙalla goma goma sau 360 in dai ka cike rami. Idan ka ga wani dutse ka cire, haka za a yi maka. Idan ka ga wata kwalba ka cire, haka za a yi maka. Idan ka ga wani bayan gida akan hanya wani zai taka ka cire, haka za a yi maka. In ka ga wata kusa ka cire, haka za a yi maka. In ka ga wani kututture ka cire, haka za a yi maka. Yan uwa, ashe kenan kullum ga wasu ayyuka nan wanda suke tare da mu na alkhairi, mai da gaske mu ta yi don mu samu nasara. Allah ya sa mu dace. Na'am.
التوراة
Wannan ya ce haka abin yake a cikin Attaura da Injil wal Qur'an, haka abin yake cikin Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdi, wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wane ne yafi Allah cika alƙawari? Amsa babu. Fastabshiru, Allah ya ce ku je ku yi ma junan ku bushara bi bai'ikum allazi bay'atun bi, da wannan cinikin da kuka kulla da Allah. Allah ya ce in dai ka ba da rayuwarka, ka ba da jininka, ka ba da lafiyarka kai ma Allah aiki, zai baka aljanna. In ka ba da dukiyarka kai aikin alkhairi, zai baka aljanna. Allah ya ce to kowa ya je ma kanshi murna cewa wannan cinikin da muka kulla, Allah ya saka da alkhairi, Allah zai ba mu aljanna. Yan uwa, yana daga cikin sadaqati jariya gina rijiya, gina yanzu kaddara wannan icen wanda ya dasa shi ba mu ba ne, Yanzu duk zaman nan da muka yi za a rubuta mai ladan mun dasa ice, ko da yana ladan inuwar da muka sha, ko da yana kabari ne. Kuma ai ba shi ya saro iccen ba, shi ma sarowa ya jikin wani ko. To yanzu duk ya zaman da muka yanzu yana da lada, wanda ya saro iccen da asali yana da lada, shi ma wanda ya saro in daga America wani ya taho da shi, wancan wanda ya fara taho da shi yana da lada har ya zuwa kan wannan, har ya zuwa wanda ake dasawa, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Na dai san wannan iccen ba shi ya kawo shi nan garin ba, can ma yanda ya ɗauko shi ba shi ya kawo shi ba, can ma yanda ya ɗauko shi ba shi ya kawo shi ba, can ma yanda ya ɗauko shi ba. Kai man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya assasa wani aiki na alkhairi za a ci gaba da rubuta mai ladan shi da ladan wanda ya biyo baya yana irin wannan aikin har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Shi kuma aka san haka, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizra man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya assasa miya mugun aiki a cikin anguwa ko a gari, to za a ci gaba da rubuta mai ladan aikin shi na mummunan aiki da wanda suka biyo baya suna irin wannan mummunan aikin har ya zuwa ranar tashi alkiyama, domin shine babban malamin su. Allah kai mana gafara. Na'am. Wa zalika huwa al-fawz al-azim. Lalle wannan shine babban rabo mai girma, a ce kayi makon yi ciniki da Allah ya taya ka sayar mashi, ai wannan cinikin yayi. Allah ya sa mu nasara. Na'am.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allahu akbar. Allah sai ya ambaci wasu mutane ya ce atta'ibuna, masu yawan tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ka zama cikin irin waɗannan mutanen masu yawan tuban nan. Al'abiduna, masu yawan ibada don Allah, ibadar da suna yawan ibada kuma suna yi don Allah. Alhamiduna, masu yawan gode ma Allah a kowane lokaci. Idan ka same su, alhamdulillah, alhamdulillah, wane yaya, alhamdulillah, wane ya jiki, alhamdulillah, ya mai jiki, alhamdulillah, ya kasuwa, kasuwa kai, alhamdulillah. Ba dai ciniki amma dai alhamdulillah. Shi ko da lokaci alhamdulillah. Ya sa manzo Allah ce ajaban li amril mu'mini amruhu kulluhu khairun. Mamakin al'amarin mumini, shi al'amarin shi komai alkhairi. Idan asabahu khairun, idan alkhairi ya same shi, shakara wa hamidallah, sai ya gode ma Allah ya bi Allah. Wai za a sabahu gairu zalika wa, idan aka sun haka ya same shi, shi ma sabara wa hamidallah, sai ya haƙuri ya gode ma Allah. Shi mumini kamar dutse ne, ana rana yana waje, ana sanyi yana waje, ana zahi yana waje, ana ruwa yana waje, bai neman mayashi. Shi lamarin shi ya mayar da shi wurin Allah. Idan alkhairi ya same shi alhamdulillah, idan aka san haka ya ce alhamdulillah. To kuma duk mutumin da ya kasance yana gode ma Allah, to Allah kuma yi alƙawarin zai ci gaba da bashi ni'ima, ba zai fasa ba. Ai Allah ce la in shakartum la azidannakum, in dai kun gode mani kuma ni alƙawari zan ƙara muku. Wala in kafartum, in ko kuka ki gode mani, inna azabi, a gaya muku azaba ta la shadidun, tana da tsanani. Yasa wani hadisi ya ce al-shukru qaidun ni'imati. Idan kana son ni'imar da Allah ya maka katte nisa, ta mulki ne, ta 'ya'ya ne, ta dukiya ne, ta ƙarfi ne, ta menene, ta ilimi ne Allah ya maka kake son katte nisa da kai, ka riƙa cewa Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. To da kana yin wannan godiyar, wannan ni'imar da Allah ya maka ka da baibaye ta, ba ta zuwa ko ina. Yasa da zaka je kewayen gonarka ko kewayen garkenka ko kewayen shagonka, kana kewayawa yana baka shawa, kana alhamdulillahi masha Allahu la quwwata illa billah, alhamdulillah masha Allahu la quwwata illa billah. Da izinin Allah wannan ni'ima ba inda za ta, tana nan wurin. Duk inda za a kada ba za ta yi nisa ba, tana nan wurin. Mai yasa kayi mata da baibayi da me da godiya. Yasa manzo Allah alaihi salatu wasalam ke gaya mana wani hadisi cewa da za ka zo ka sa rigarka, zo sa riga, ka zo sa rigar ka ci sabuwar riga, ka ce alhamdulillahi allazi kasani ma asturu bihi aurati wa atajammalu bihi. Allah na gode maka da ka azurta ni da abin da zan sa in yi kwalliya in suturce tsiraici na da shi. To da izinin Allah, dalilin wannan godiyar da kai garin wannan sa rigar sabuwa, in Allah da kai da sa tsohuwar riga kun yi farko.
Ai kayin ka sa riga mai kyau, ka ce ma Allah ka gode ko, to irin ta zaka yi ta sawa mai kyau kullum. Idan ka zo ka samu abinci, aka yi ma abinci mai daɗi, abinci mai daɗi, zaka je ka ce alhamdulillah, ya gode ma Allah da ya azurta ni da wannan abinci mai daɗi. To da izinin Allah irin shi zaka yi ta ci. Idan kai gida mai kyau, ka ce Allah na gode maka da ka azurta ni da wannan gida mai kyau, da izinin Allah gidan nan mai kyau zaka ci gaba da zama. Idan Allah ya azurta ka da wasu ‘'ya'ya masu biyayya, ka ce kai alhamdulillah, Allah na gode maka ka azurta ni da ‘'ya'ya masu biyayya, Allah na gode, na gode. To da izinin Allah ‘'ya'ya masu biyayya ka fara samu ne. Saboda haka nan kuma da za ka zo ka tadda wani mutum ya fito da wani abinci mara kyau, to malala ce kakkai addu'a ko yaji, ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka Allahu bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Ka ce ya Allah na gode maka da ka azurta ni baka bani irin abincin da ka ba wannan ba. To da izinin Allah ba za ka ci irin wancan abincin ba. Da za ka gan shi da wata lalura, kai irin wannan addu'ar, da izinin Allah ba za ka irin wancan lalura tashi ba. Da zai fito da wani yanayi mara kyau, in ka gan shi ka ce alhamdulillah, na gode ma Allah da Allah ya azurta ni nike hituwa ba irin yadda wani ya fito ba cikin mummunar kama, da izinin Allah ba za ka fito cikin mummunar kama ba. Ashe dai me ake so kai ma Allah kullum?
Godiya.
Godiya. Da ka gode ma Allah, Allah zai ƙara maka. Allah yana son ka gode mashi. Allah ya sa mu nasara. Na'am. Arraki'una ko asa'ihuna sune masu yawan azumi, masu yawan azumi. A cikin aljanna ma akwai wani gate a cikin aljanna, shi an rubuta ma gate ɗin ƙofa ta masu yawan azumi.
Rayyan.
Rayyan. Da an je dama wannan gate ɗin ba wanda zai shiga wannan gate ɗin sai masu yawan azumi. In kana yawan azumi to wancan gate ɗin naku. Saboda haka akwai gate arraki'una na masu yawan azumi, arraki'una na masu yawan ruku'u, as-sajiduna na masu yawan sujada. An gane waɗannan siffan mutanen. Ga farko at-ta'ibuna, masu ibada, masu tuba, masu gode ma Allah, masu yawan azumi, masu yawan ruku'u, masu yawan sujada, bi ma'ana masu yawan sallah. Al'amiruna bil ma'ruf, masu umarni da kyakkyawan aiki, wa nahuna 'anil munkari, masu hana mummunan aiki, wal hafizuna li hududillahi, masu kiyaye haddin Allah. Duk abin da Allah ya ce a bari ba sa yi. Allah ce to bashiril mu'minina, waɗannan mutanen mu'mini ne ke musu bishara da aljanna. To me yasa aka faɗi raki'una da sajiduna? Idan ka kalla a sallah mafi yawa abin da aka fi jikitawa ruku'u da sujada. Kuma idan ka yi ruku'u ma sai aka ce ma karka ce komi, ka girmama Allah ne. In kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Idan kai sujada kuma aka ce ka yi addu'a. An fahimta? To waɗannan wuraren guda biyu manzo Allah yake cewa qarabu ma yakuna al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Ba lokacin da bawa yake kusantar Allah kamar lokacin da kai goshin ka ƙasa. Idan kana da buƙata dan uwa, ko kina da buƙata, da Allah ya kai goshin ka ƙasa, roki Allah bukatarka, Allah zai biya. Ba lokacin da baya fi kusantar Allah kamar lokacin da ka kai goshin ka ƙasa. Saboda haka in ka kai goshin ka ƙasa, musamman a ce kana sallah nafila kai kaɗai, in ka kai goshin nan naka ƙasa kamin ka ɗago, to ka sani kusan wanda kake kana kusa da mewa Allahu mai bayarwa, mai amsawa, mai ji.
Allahu.
To gaya mashi buƙata, ya sani, roƙe shi zai baka. Damuwar shi zai cire maka, damuwar ka zai cire maka, buƙatar ka zai biya, musamman lokacin da mutum ya kai goshin shi ƙasa. Allah ya sa mu nasara. Na shi yasa qiyamul layl mafi yawa sallah na filfili, za ku ga wata ibada ne da ke ƙara kusanta bawa da Allah. Sallah yasa za ka ji Allah ya ce manzo Allah na fila me nake na filatan laka, me yake cewa wa min al-layl fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layl, cikin dare, fatahajjat, ka tashi, ka tashi Ya tuna filfili, ba wai sai azumi ba. A azumi ana ƙara ɗora girkin ne sama da girkin da ake baya. Ka tashi cikin dare kana na filfili, a sa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmudan. Allah ya yi dab ya tashe ka matsayin da Allah zai yaba maka. Dan uwa, a riƙa tashi da daddare ana yin nafilfili ko da raka'a biyu. Wani hadisi ya ce madalla da mutumin da ya tashi da daddare ya yi nafila raka'a biyu, ya tada matar shi ta yi nafila raka'a biyu. Idan ta ƙi, ka yayyafa mata ruwa ta tashi. Haka madalla da matar shi da ta tashi, miji matar da ta tashi cikin dare ta yi nafila raka'a biyu, ta tada mijinta sai yi nafila raka'a biyu, in ya ƙi ta ɗan shisha ta ɗan sa mai ruwa ya tashi. Amma wani aka sa mai ruwa ya tashi nan faɗa za a yi ko? To ai shi idan da mutum ya san muhimmancin abin, ta tashi ta nafila ta yayyafa mai ruwa, shi ai ba zai faɗa ba. Ya san inda ake son a kai shi, kuma za a rubuta shi cikin wazakirin Allah kasiran wa zakirati. Wani mai hiki na la'allaka turshadi ila kam tanamu al-laila wal umru yanfadu. Yace ya dan uwa, ka tashi da daddare, ta hanyar haka Allah zai shiryar da kai. Kai ta bacci da daddare, gashi ranka zai kare. A riƙa tashi duk Allah da daddare ana yin nafilfili. Da mutum kuma zai ci gaba da yin nafilfili dare, Allah zai azurta mutum da wasu abubuwa guda tara. Guda biyar a duniya Allah zai baka su. Guda biyar a duniya Allah zai baka su. Duk mutumin da ke sallar dare ta nafilfilin dare, Allah zai azurta ka da wasu abubuwa guda tara. Guda biyar a duniya, guda huɗu in mutum ya je lahira. Na farkon nan a duniya, Allah zai kiyaye mutum. In Allah ya so, Allah zai kiyaye mutum. Duk inda ka sa gaba, Allah zai baka kariya. Da Allah aka ce Allah ya baka kariya, an samu abin da ake so. Allah zai ba ɗan adam kariya. Na biyu, Allah zai fitar da alamar mutanen, Allah zai fitar mu mutum da simatul khairi a fuskar shi. Kai da ka gan shi kaga mutumin kirki, ba sai an ce ma wani mutumin kirki ba. Da ka kalli fuskar shi za ka ga wani mutumin kirki. An ji abu biyu da zai iya samun shi a duniya ko? Sannan kuma Allah zai taimake shi, al'ummar duniya Allah zai sa mashi soyayyar su, a zai soyayye shi a zuciyarsu. Dama idan bawa yayi kai aiki, yayi gargara wurin Allah, ya kai matuƙa, Allah sai sanar da Jibrilu, ya ce Jibrilu, ina son wani, ka je sama ta bakwai ka ce ina son wani, ka gaya mala'ikun da ke sama ta bakwai ina son wani, su ma su so shi. Sai Jibrilu ya so shi, sai waɗannan mala'ikun su so shi, sai mala'ikun sama ta bakwai sai a gaya masu, su ma sai a zo mata sama ta shida sai a gaya masu su so shi, sai a zo sama ta biyar, sai a zo sama ta huɗu, sai a zo sama ta uku, sai a zo sama ta biyu, sai a zo sama ta ɗaya, sai a zo duniya, sai a ce Allah ce mutanen duniya Allah ya so ne, sama ta bakwai an so shi, sama ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, kuma mutane ku so ne. Sai zuciya kawai sai mutane su ji suna son wani. Don Allah ya azurta ka da sallar dare, na filfilin dare, Allah zai maka wannan. Sai na huɗu, abin da Allah zai maka a duniya, Allah zai bayyanar da gaskiya a harshenka da izinin Allah. Na biyar, Allah zai fahimtar da kai addini in Allah ya yarda. Allah ya sami nasara. An ji abu biyar da zai iya sa mutum a duniya ko? Abubuwa guda huɗu da za su iya samun mutum a kabari su ne: farko, in Allah ya so, idan ya tashi zai tashi daga kabarin shi, Allah zai tashe shi fuskar shi na haske, fuskar shi na haske, fuskar shi na haske. Sannan kuma Allah zai ba shi littafi da hannun dama. Wannan mutum in ya tashi ranar tsallake siraɗi zai wucewa kalbarƙil haɗifi, kamar walƙiya haka zai wuce. Saboda haka ‘yan uwa, mu riƙe sallar dare. A wata ruwayan hadisin ko mutumin da ya riƙe sallar dare, Allah zai mai arziki, zai raba shi da talauci in Allah ya yarda. Allah ya sa mu nasara. Na'am. Shi kenan an zo. Allah ya sa mu nasara. Abinda mun faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda mun kuskure, Allah ka yafe mana. A matsayin mu na 'yan koyo lana, muna roƙon Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka sa mu gama lafiya.
Ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Allah ka mana arzikin duniya da lahira. Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira.